Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na musamman a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci, inda kai tsaye muke tare da wato ɗan jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar kamfanoni da ‘yan kasuwa ta jihar Kano, wanda a wannan lokaci suka fita zuwa ƙasashe daban-daban da ake baje koli tare da samo abubuwa waɗanda za su ƙara wato kawowa da kuma bunƙasa harkokin masana'antu da kasuwanci a Najeriya da kuma jihar Kano. Muna tare da Alhaji Hassan Yaro, wanda a daidai wannan lokaci, Alhaji Hassan, kana tare da mu kai tsaye?
Ina tare da ku. Salamu alaikum wa rahmatullah masu sauraron mu.
To, Alhaji Hassan, kai tsaye ga ka ga masu kallo, shin da farko dai za ka gabatar da kanka kafin mu ji abubuwan da kuka tafi zuwa ƙasashen da kuka je da kuma abubuwan da kuka tafi aiwatarwa.
To, salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassan Yaro, kuma ni ne chairman na ƙungiyarmu ta Kano Council of Traders and Entrepreneurs, wanda yanzu ta juya ta zama Kano Small and Medium Scale Traders, Farmers and Entrepreneurs Development Association. Kuma ba wai iya Kano ba, har arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am, to mene ne abin da kuka tafi zuwa wato waɗannan ƙasashe da kuma ƙasashen da kuka ziyarta a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, wannan tsari da muka fito da shi yana ɗaya daga cikin ba da gudunmawarmu a matsayinmu na ƙungiyoyi ko shugabanni na 'yan kasuwa na jihar Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma mun saba irin wannan tafiye-tafiyen kusan duk wata. A shekara mukan yi irin wannan tafiyar kamar sau 12 har zuwa sau 15 ma zuwa ƙasashe daban-daban, ko dai na Afirka ko kuma na wasu ɓangarurrukan na duniya gaba ɗaya. Yanzu a wannan watan na Oktoba mun fito muna da yawa, domin tawagarmu da muka fara zuwa, wasu a cikinmu sun tafi ƙasar Germany, mu ma mun wuce mun je ƙasar Faransa. Daga Faransa muka wuce muka je Belgium, yanzu haka muna ƙasar Indonesia. To alhamdulillahi, zuwan da muka yi ƙasar Faransa mun je ne wani babban taro na aikin gona da kiwo wanda ake kira International Livestock and Agri Show da ake yin sa a Faransa duk Oktoba. Kuma taron nan ya samu halartar mutane sama da mutum 200,000 daga ƙasashe 98 na duniya.
Na'am.
Kuma taro ne da za ka ga abubuwa na fasahohi, nau'in akuyoyi, nau'in zomo, nau'in dokuna, da duk wata kalar dabba za ka ga irin nau'in da irin abinci
Na'am.
da kuma irin wannan za ka ga akwai wanda yadda ka san zabibi ake zuba masa. Za ka gan shi wani irin ƙwan kajin da suke wanda yake na zamani. To akwai irin yanayin dabaru na noman ciyawa da ake yi.
Na'am.
Za ka ga manyan kamfaninnika kamar gani sun zo daga ƙasashe daban-daban. To aikin su kawai sarrafa ciyawa da noma ciyawa da yadda ake masa. To irin wannan abubuwan dai alhamdulillah, kuma mun samu mun rufawa mai girma minista na livestock baya a gurin wannan babban taro wanda shi ya jagoranci tawagar mu ta Najeriya. Mu kuma daga jihar Kano mun kai kimanin wajen kusan mutum 40, domin duka Afirka ba wanda ya kai yawan zuwan mu a wannan. Kuma alhamdulillah abin ya haifar da alheri ƙwarai da gaske.
Na'am.
Domin manoma masu harkar iri sun gagga abubuwa da yawa na zamani, mun kwaikwayi abubuwa da yawa.
Yawa kuma an ƙulla alaƙoƙi da yawa da mutanen ƙasar Turai da ragowar wasu ƙasashen da aka haɗu da su a Turai. Kuma daga nan waɗanda suka je ƙasar Germany, kaga su ma ana yin wani babban program da ake yin sa trade fair ta duniya ko ita Anuga.
Na'am, to kamar Na'am. Na'am.
Duk wanda sarrafawa yana nan a gurin ƙulla abubuwa da yawa wanda insha Allahu rabbi mutanen mu da yawa za mu kawo dabarun Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Daga nan kuma muka tafi ƙasar Belgium. Ita kuma Belgium akwai a cikinmu waɗanda suke da mu'amala da kasan harkar ICT, Information Technology, harkokin waya da kayayyakin gyaran waya da sarrafa shi. Kuma nan muka je muka ga abubuwan da ya kamata. Alhamdulillah, daga nan muka kuma dawowa ƙasar Faransa. Daga nan kuma muka ɗunguma sama da waɗanda kuma daga Najeriya su kuma suka taho, muka haɗe da su gaba ɗaya a Faransa. Mun kai kimanin mu 100 yanzu a Jakarta. 'Yan jihar Kano da ragowar arewa.
Na'am.
To duka Afirka ba wanda ya samu halartar da muka halarta.
Na'am.
Kuma ka san dama Indonesia muna da haɗin gwiwa da su da ita wannan ƙungiya tamu, muna kawo su ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar su shekara ta uku kenan.
Eh.
Duk shekara suna zuwa, muna yin gagarumin trade fair da su wanda ƙasashen Afirka duka suna halarta, wanda ake a jihar Kano. Kuma ana ƙulla abubuwa da yawa, ayyukan yi yana samuwa, ana samun ci gaba dai ba ƙarami ba, alhamdulillah. To shi sa yanzu muma muka zo musu a matsayin ramakon biki.
Na'am.
Kuma zuwan da muka yi mun ɗauki abubuwa da yawa na ci gaba na harkokin kasuwanci, na abubuwan da za a zo a yi musu ƙara musu value da ake cewa za a ƙara value addition, ga su nan dai da yawa.
Na'am.
An dai samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma babban inda nasarar take, sakamakon zuwan mu a nan ɗin nan, akwai jami'o'i da yawa a nan ƙasar wanda a yanzu haka albarkacin wannan hulɗar da muke da ita mun yi sa hannu na yarjejeniya, wasu kuma muna nan muna tattaunawa za a yi sa hannu na yarjejeniya. Saboda dalilin haka, alhamdulillah, mun fara samo wa yaran mu scholarship.
Na'am.
100% scholarship na karatu nau'i kala-kala.
Na'am. Mm.
Engineering mutum yake so, duk gaba ɗaya dai kwasa-kwasai
Mm.
da ake medicine ne kawai yake da ɗan gindaya wani sharaɗi a cikinsa.
Na'am.
Da kuma wata jami'a ita ma ta addinin musulunci ce wadda daga ƙasar Saudiyya suka zo suka buɗe ta a nan.
Mm.
To yanzu maganar nan da nake maka, a shekaran jiya ma da muke, akwai yaran da suke 'yan asalin jihar Kaduna ne.
Mm.
Su biyu wanda admission ɗinsu har an ba su aka janye admission ɗin sakamakon yarjejeniyar da tamu da su.
Eh.
An dawo musu da admission ɗin.
Masha Allah, na'am.
Zama ɗalibai da za su fara karatu, ci gaba da karatu a wannan shekara. Ka san waccan shekarar, alhamdulillah, yara takwas muka samo wa scholarship 'yan Najeriya, musamman kuma 'yan arewa.
Mm. Mm. Na'am.
To yanzu a bana 'yan Najeriya yara guda 24 ne suka samu.
Na'am.
Kuma yaranmu na arewa, musamman na jihar Kano, sun fi yawa.
Na'am.
Wannan gaskiya ni ba abin da nake alfahari da shi sama da wannan abu.
Na'am.
Ba abin da nake alfahari da shi kuma da dukkaninmu ba wani abin da ake alfahari da shi kamar ma ya fi harkar kasuwancin da muke yi.
Mm.
Saboda shi ilimi jari ne wanda yake mai ɗorewa.
Mm. To ai dama wasu yanzu za su yi tambayar da za su yi wasu ita ce, ku da kuke harkar kasuwanci kuna zuwa kuna ƙoƙarin kawo ko ƙulla alaƙa da za ta wato samar da ci gaba da kuma wato musayar ilimi tsakanin ƙasa da ƙasa, sai kuma aka ji gashi har wani abu kuke tsallakawa yi wajen samarwa da matasa wato gurbin karatu a makarantu da suke ƙetare.
Wannan shi ne ɗan
Wasu za su ce to me ya haɗa wannan ɓangare da kuma wancan?
To ai ka san wannan abun muna so mu nuna duniya cewa mu 'yan arewa wayayyu ne.
Mm.
Ka san akwai wata doka da ake da ita, bilateral agreement ne da ake da shi da duk ƙasar da take patronizing ɗinta, ma'ana take siyan kayayyakin ta har ya kai wani level, ya kai wani mataki.
Na'am. Eh. Mm.
To kuma in return ya kamata su ringa yi muku wani abu kuma a matsayin sakamako ko kuma su nuna muku cewa mun gode.
Na'am. Mm.
To wasu ba su san da haka ba.
Mm.
Amma mu tun da Allah ya sa mun fahimta mun tuna, shi sa muka je muka yarjejeniya da embassy, suka taimaka mana muke ƙwaƙulo
Mm. Na'am.
Na'am.
Domin ka ga irin su ƙasashen China, irin su India, irin su Turkey, da yawa ana irin wannan. Kuma an ce wai suna ba da scholarship wai. Amma ba mu sani ba, ba mu san inda yake zuwa ba, amma dai wannan alhamdulillahi muna gani, al'umma suna gani kuma ana yabawa.
Na'am.
Kuma ka san akwai abubuwa ma yanzu da muke sa ran fito da su nan kurkusa, abin da ya shafi harkar al'adu.
Na'am.
Shi sa wannan littafin namu da muka yi, ka gan shi, sai muka saka
Na'am.
abin wannan shine littafin da yake ɗauke da dukkanin lambobin da muka yi tafiya tare da su, wanda muke ba wa kamfaninnika, muke ba kamfaninnika da hukumomi, za ka ga da sunan mutum da kamfaninsa da irin nau'in kasuwancin da yake yi, ko da irin kalar noman da yake yi, ko da irin abin da yake sana'antawa.
Eh, za ka iya haskawa masu kallo, za ka iya haskawa masu kallo su gani, na'am.
Idan aka gamu da irin makamancinsa, shi kenan kuma sai a ci gaba da tattaunawa.
Na'am.
An samu comprehensive abu domin muna da haɗin gwiwa da SMEDAN, waɗanda su ne iyayen gidan duk masu manya da masana ƙananan masana'antu na ƙasa. Kuma ka san wannan abun ya zo daidai da lokacin da yanzu a jihar Kano ana yin babban biki na nuna al'adu na gargajiya. Wannan shi ya sa muka yi wannan na zuwa ƙasar Indonesia, muka saka wannan dalar gyaɗa. Domin idan ka ga na zuwa ƙasar Faransa shi ma da muka yi, shi kuma mun ɗauko hoton gidan Makama
Na'am. Na'am.
da ƙofar gidan Mai Martaba Sarkin Kano, shi muka saka a bangon, wanda ya burge Turawa kuma abin ya ba da ma'ana fiye da yadda ake tsammani. Domin ka ga kamar ofis ɗin mai girma kwamishinan kasuwanci na jihar Kano abokin hulɗarmu ne, kuma abokin jajircewa ne, kuma ya tsaya sau da fata gurin ba wanda yake ɗaukar nauyin mu, mu muke ɗaukar nauyin kanmu.
Na'am. Na'am.
Ba gwamnati take ɗaukar nauyin mu ba, mu muke ɗaukar nauyin kanmu.
Na'am.
Amma abin da muke kira ga hukumominmu, da taimakon Allah, ya kamata hankalinsu ya karkato kai duk lokacin da za mu yi tafiya irin wannan.
Na'am.
Bai kamata a ce mun yi ta babu jami'in gwamnati ba. Ka ga da muka je ofishin jakadancin Najeriya, irin bayanan da muka yi musu da aikin da muke yi, gaba ɗaya ina gaya maka wakilin embassy, babban wakili na ofishin jakadancin Najeriya a
Na'am. Na'am.
shi gaba ɗaya bai taɓa jin ci gaba irin wannan ba. Tun zamansa a aiki a nan. Muka lissafa masa adadin kasuwancin da ake yi da 'yan jihar Kano da arewacin Najeriya da ƙasar Indonesia, da irin yadda muke mu'amala da su, da irin nauyin transaction ɗin da ake yi, da irin kamfaninnika sakamakon haka da muka kawo su Najeriya suka buɗe, da irin ma'aikatan da suka ɗauka, da irin yadda ake sarrafa kaya ake ɗauka ana kai shi ƙasashen mu na maƙota, da kuma yadda local market ɗin mu take amfana.
Na'am.
Gaba ɗaya mutanen embassy ɗin suna gaya maka mamaki suke. Su ba su taɓa san arewa ana irin wannan abu ba. To ka ga idan ba mu motsa ba, ai wani bai san ana yi ba.
Na'am.
Kuma wannan abun namu ba wai tsayawa yayi ba, kamar yadda na gaya maka duk wata da akwai ƙasar da muke zuwa.
Sosai. Na'am. Na'am. To, a halin yanzu masu kallo za su ce to, da yawa kun ce ‘yan kasuwa, akwai kuma ƙila ‘yan kasuwa waɗanda suke da sha'awar shiga irin wannan tafiya taku a dama da ku. Yaya tsarin yake? Duk da cewar ka ce wato irin waɗannan tafiye-tafiye ko waɗannan ayyuka da ake ba dafawa ko sa hannun gwamnati ko kuke yi a karan kanku.
To ai mu 'yan kasuwa, mu ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa a buɗe take. Da ka san ka ɗora abu a faranti. Saboda mu mun yarda cewa inda ka ga airport ɗin Malam Aminu Kano International Airport,
Eh.
duka West Africa a nan jirgi ya fara sauka. Ita ce airport ɗin da duk nan Afirka ta yamma da kurkusa babu kamar ta. Haka kasuwancin da ake, misali wannan dalar gyaɗa da muka ɗauko muka ɗora ta a nan.
Na'am.
Duk Afirka ba inda aka ringa kasuwar gyaɗa a shekara 100 baya irin nan. Irin abin da aka ringa a jihar Kano.
Na'am.
'Yan kasuwan mu manya, Allah ya gafarta musu, da muka yi su a jihar Kano.
Eh.
Duk Afirka ba mu da manyan 'yan kasuwa masu tarihi irin na jihar Kano.
Na'am.
Masana'antu da muke da su, misali ba don yanayi da ya zo na taɓarɓarewa ba, in na baka misali da Kamfaninnikan da suke sarrafa fata.
Eh.
A baya za ka ga a Najeriya kakaf kamfaninnikan fata da muke da shi, muna da kamfanin fata sun doshi guda 50.
Na'am.
Amma guda 44 ko da biyar duk a jihar Kano. Ai mu muke da dalilin da suke wato duk inda za a yi ba za mu bari a bar mu a baya ba.
Na'am.
Domin da muka je ƙasar Tunisia da irin wannan tawagar tamu, haka muka kowane shugaba na wata ƙasa ko wakilin ƙasa haka ya ringa mamakin irin abin da jihar Kano suke da shi ko muke yi. To abin da muke kira dai, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ragowar gwamnoninmu na arewacin Najeriya, dan Allah dan Annabi irin ƙoƙarin da suke yi, musamman mu gwamnan mu na Kano, alhamdulillah.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi abin da ya shafi irin wannan abubuwan na al'umma yadda yake iya ƙoƙari a ragowar gurare. To a harkar kasuwanci ma idan za mu yi wannan tafiye-tafiyen, dan Allah dan Annabi kulawa a kai, a ringa ba da wakilai da za mu ringa tafiya tare da su.
Na'am. Na'am.
Ana yanzu da muka je muka samo yara 'yan Kano da yara 'yan Arewa scholarship, wani ma ya sani in ba don mun faɗa ba.
Na'am, amma kun taɓa yunƙurin nema, musamman yadda ka yi maganar cewar wato kwamishinan kasuwanci kuna da kyakkyawar alaƙa da shi da wannan ƙungiya? Kun taɓa yunƙurin neman gwamnati ta shigo domin dafawa a irin waɗannan al'amura?
Kullum kullum a cikin wannan kiran muke. Kullum a cikin wannan kiran muke. Muna yabawa da abin da suke yi.
Na'am.
Amma abin da muke gaya maka, in muka kwatanta yanzu in ka ga tawagar mu, wallahi tallahi abin da wasu ke ma kamar gwamnati take ɗaukar nauyi. Amma nan ku ba abin da gwamnati take ɗaukar nauyin mu. Amma muna da kyakkyawan mu'amala saboda gwamnatin mu ce muna shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa shi kansa, irin yadda mataimakin shugaban ƙasa yake shiga da fita a matsayinsa na shugaban kwamiti na tattalin arziki na Najeriya.
Na'am.
To su ma muna kira gare su da duk irin wannan abubuwan da ake, da Allah da Annabi su dinga ba da wakilci. Su dinga ba da wakilci saboda mu 'yan private sector ba komai za mu iya yi da kanmu ba. Kuma MOU da muke da ita da muka yi da mutane biyar yanzu, misali akwai a ƙasar China.
Na'am.
Akwai wasu agency, Changsha Science and Technology Research Institute, da muka yi MOU da su, suna siyan dried cassava, ma'ana busasshen rogo kenan, ko mai ɓawo ko mara ɓawo.
Na'am. Na'am. Eh. Eh.
Amma sakamakon yarjejeniyar da muka yi MOU tare da su, zan tura maka hoton ka gani.
Eh. Na'am.
Yanzu suka dawo a gurin 'yan Najeriya, 'yan Arewa, 'yan Kano, a gurinsu ake siyan wannan dried cassava ɗin. Da suna siya a Vietnam, daga China suna siya a Indonesia.
Na'am. Eh.
Da muke da shi. Amma yanzu a gurin 'yan Kano ake siya. Kawai ɗan yanayi ne na wannan harkar canji, yanayin dala ta ɗan zama wani iri, shi ne abin ya ɗan tsaya. To ka ga wannan abubuwan ai haka ake so dama ita gwamnati ta facilitating, idan abu ya haɗu shi kenan an samu ci gaba.
Na.
Sai haka duniya take. To muna kira ga gwamnatocinmu, da Allah da Annabi gwamnatocinmu na Arewa. Gaskiya gwamnan Jigawa ya burge ni, ya burge ni, ya burge ni wallahi. Yanda i damu ya damu muka gamu da shi wani lokaci na ba shi labarin wani abubuwa da ake yi na harkar insemination ɗin nan.
Na'am.
Na kamar baye na dabbobi da za ka ga yanzu ka ga a nan a ƙasar Indonesia suna da nau'in shanun da za ka ga idan aka ɗauki saniya guda ɗaya a rana za ta baka lita 60 na madara. 60, 70 ma. To yanzu aka ɗauko bayan wancan aka zo aka yi da saniyar mu ta gida, za ta haifar maka irin wancan ne.
Na'am.
Idan ta haifi namiji ta riƙa haifan mace, idan aka haɗa wannan da wannan za su ringa baka wannan nono. Mu ko saniyar mu idan ta riƙa mai lafiya za ka ga bai fi ta baka lita 5 na nono ba.
5.
A wuni, duk abincin da za ta ci.
To.
Amma su ko ka duba ka gani. To yanzu wannan tsarin mun zo mun tattauna, mun je center guda, muka yi tafiya ta awa 7.
Na'am.
Muka tafi wani region. Muka je muka samu wata center da suke irin wannan abun. Muka tattauna da su. Ba mu shakka ba mun zo mun kawo wa gwamnati ko Allah zai sa za su. Amma gwamnan Jigawa ya nuna mun 100% shi yana da sha'awa. Yana da In Allah ya yarda Jigawa za ta shiga cikin wannan tsarin.
Na'am.
Ka ga an samu ci gaba.
To, a wannan lokaci muna godiya da ba mu lokaci da kuma bayani dangane da wannan ziyara da kuka je a waɗannan ƙasashe da kuma irin ayyukan alheri da kuke ƙoƙarin ganin kun wato kawo a Najeriya, musamman ma arewaci da ma jihar Kano a daidai wannan lokaci. Sai kai sallama ga masu kallon mu.
Na gode, na gode. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To amin, amin. To masu
Ina ƙarewa ɗaukacin waɗanda muke tafiyar nan tare da su, ina ƙare mana godiya da ban gajiya da jajircewar da muke gurin kawo wa ƙasarmu ci gaba.
Na'am. To da fatan Allah ya dawo da ku gida lafiya. Allah ya dawo mana da ku gida lafiya. To masu kallo, kai tsaye kenan muka kasance da Alhaji Hassan Yaro, wanda ya kasance guda cikin wato shugaba ne na 'yan kasuwa da kuma masana'antu masu zaman kansu a nan jihar Kano, wanda ya kasance tare da mu da kuma irin ƙoƙarin da suka je yi ƙasashe daban-daban don ganin sun kawo al'amura na cigaba, musamman fannin harkokin noma, kiwo da kuma kasuwanci, har ma da masana'antu. Kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance. Insha Allahu zuwa nan gaba, tunda abu ne wanda ake yi akai-akai, za mu ci gaba da tattaunawa da su da shi wato akan ire-iren ci gaban da ake ƙoƙarin kawowa, wanda har yayi ma kira ga mahukunta, musamman gwamnatin jihohi da kuma tarayya, wajen ganin sun shiga irin waɗannan al'amura ta yadda za su wato zai kasance an ƙara bunƙasa abin. Alherin da za a kawo ƙila kashi 1 wanda za su iya yi, wataƙila idan gwamnati ta shiga za a iya samun kamar kashi 7 ko 8, wataƙila ma ko 10. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku ci gaba da kasancewa da Matashiya TV a kowane lokaci.